الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin ruwan sama. Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Taɗiro, mujalladi na farko shafi na 200 na 502, a cikin harful ra'i, babi na da yake magana akan madar, shine ruwan sama. Ga abin da Abdulgani Anabulisi yake faɗa a cikin shi wannan littafi Taɗiro. Shi ruwan sama yana yin nuni a bisa rahama ce za ta sauka da nahiya ko yanki ko ƙasa ko jiha ko wani lokal gamman ko kuma a ainihin shi wanda ya mafarkin iya shi karan kan shi kaɗai. Abin da yasa ake ganin mafi yawa ruwan sama, tunda ba mutum ɗaya ke shafa ba, albarkarsa da ni'imarsa ba ta taƙaituwa a bisa mutum ɗaya, saboda yawanci tana yin sa ne wata ni'ima ce gamammiya. Rahmatu yasa kulli shay, rahama ta yalwaci dukkan komai, inji Allah. Saboda haka shi ruwan sama idan ka yi shi ko ka ga mafarkin ruwan sama, abin da yake nuna lallai akwai wata watan rahama ko falala ko buɗi da zai samu ga shi wanda ya mafarkin. Musamman ma a ce ka yi mafarkin ruwan sama kuma zamanin da ba a ɗauke ruwa ba. Alhamdulillah. Zamanin da ba a ɗauke ruwa ba, ana yin ruwan sama a wannan zamanin. Amma idan kai mafarkin ruwan sama ya zamanto kamar na tufana ne, ruwa yana tahowa ta ƙasa, yana tahowa ta sama, a gaskiya a wannan ya zamanto zai iya ba mutane matsala, ya masu ɓanna. To wannan gaskiya akwai matsala, ana nuna cewa lallai wani bala'i ne zai sauka ko jarrabawa ko annoba ga mutanen da suke wannan yankin. Wa iyazu billahi, sai a yi ta addu'a game da Allah ya kare. Amma idan kai mafarkin ruwan sama ya zamanto ba ruwan tufana ba ne, ruwa ne na sama akai, amma yana tattare da iska mai ƙarfi wadda za ta iya kawo ɓanna, ta ruguje gidaje da ta ruguje duk wani abubuwa da ake ganin kaman masu amfani ne, da kamar wato itace su faffaɗi da sauransu. To shi kuma wannan gaskiya abin da ake nuna shi ma nan wata gagarumar asara ce za a fuskanta da kuma bala'i. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.